بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. A karatun da ya gabata mun yi magana akan wasu daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam akan wadda insha Allah ta'ala a yau ma za mu ci gaba da magana akan waɗannan haƙƙoƙi ɗin saboda muhimmancin su, domin ya zama na cewa mun sauke su. Yayin da muka sauke su shine zai zama da cewa mun haɗu da Allah lami lafiya. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani shine akwai ruwayoyi da suke bayyana wannan haƙiƙa ɗin, wadda akwai ruwaya da ta zo, wadda ta zo a cikin Jami'u Saghir na Manawi, wadda sanannen mutum ne kuma shahararren littafi ne, wadda wannan ruwaya ɗin ta kasance tana cewa, an karɓo ne wannan ruwaya ɗin daga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Ruwayan tana cewa: man ata ilaikum ma'rufan, duk wani wadda ya kawo muku ko ya aiwatar muku da wani abu mai kyau, me zai faru? Me za ku yi? Fakafi'uhu, ku yi masa tukuici, ku saka masa. Duk wani wadda kowane ne kuwa, kowane iri ne. Da haka za mu ga wannan abu ne am. To ya manzan Allah, wani lokaci za a kawo, za a kyautata mana, amma kuma ba mu da abun da za mu bayar, yaya za mu yi? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: fa in lam tajidu, idan ma ba ku samu abun da za ku saka masa da shi ba, za ku yi masa tukuici da shi ba a matsayinsa na wanda ya kyautata muku, sai yake cewa fad'u lahu, to ku yi masa addu'a. To tambaya anan shine, wata tambayar da za ta bijiro da kanta, sau ɗaya, sau biyu, wani irin addu'a za mu yi masa? Kwana nawa za mu yi muna masa addu'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: hatta ta'lamu annakum kafa'tumuhu, ku yi ta masa addu'a har sai kun tabbatar, kun sani cewa wannan addu'an, gwargwadon wannan addu'an da kuka yi, to lalle zuwa yanzu dai kun saka masa daga wannan kyautatawan da ya muku. Wannan ruwaya ce mai girman gaske, wadda in muka fahimce ta sai mu dawo da ita kan muhallin da muke magana, shine haƙƙin Maulana Sahibul Asr wa Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif a kanmu, a matsayinsa na wadda muka ga hanya ne na ni'iman da Allah madaukakin sarki, na ni'ima da Allah madaukakin sarki yake mana a wannan zamani din. To tunda ko haka ne, kenan ya kawo mana wani ni'ima, saboda ya zama sanadiyyan faid na Allah madaukakin sarki a kanmu a matsayin mu na wanda muke zamaninsa. To tambaya shi, shin yana da wannan haƙƙin ko bayi da shi? Shin wannan abun da ya kawo mana ma'arufi ne ko ba ma'arufi ba ne? Ba mai shakka akan cewa wannan ma'arufi ne, sannan kuma wannan kyautatawa ne, sannan kuma ya cancanci. Balma a wannan nassin hadisin mun gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi umarni da cewa a kyautatawa wanda ya kyautata. Har in ma bamu da abun da zamu kyautata da shi din, alal aƙalla shine mu yi ta masa addu'a har sai mun san cewa wannan addu'an da muke masa ya wadatar wurin cewa yanzu mun saka masa da kyautatawan da ya yi mana. To yanzu tambaya anan shine, dan Allah, inda za mu yi addu'a, za mu ci gaba da addu'a wa Imam tun ran da aka haife mu har ran da za mu yi wafati, shin mun isa mu sauke kaɗan daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wasalam a kanmu? Shin addu'an da za mu yi wa Imam alaihi salatu wassalam har ƙarshen rayuwarmu ya isa ya sa mu ji cewa eh lalle ya zuwa yanzu mun biya? To za mu ga kenan tun da ko haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi abun da ya bayyana kenan. To fa yanzu kenan yana daga cikin abubuwan da suka hau kanmu shine yi wa Imam alaihi salatu wassalam addu'a, yi wa Imam alaihi salatu wassalam addu'a a kowane lokaci. Shi yasa zamu ga muna da addu'o'i da yawa da muke yi wa Imam alaihi salatu wassalam. In muna yin kenan, akwai addu'o'i da suka zo wanda ake karantawa domin za mu ga cewa nema wa Imam ƙarin lafiya da bayyanansa da gaggawa da faraji a cikin al'amuransa da sauransu da sauransu. Za mu ga addu'o'i da yawa. To shin muna yi? Shin muna yi wa Imam? Kai bil hasali ma, shin muna shu'uri da cewa eh lalle Imam yana da wata falala a kanmu da ya cancanci cewa mu yi masa addu'a? Wannan ita ce muhallin tambaya. To saboda sai kana jin cewa wane ya kawo ma abun alkhairi, ya kyautata ma, yana da daraja, yana da falala a kanka, kafin ya zama da cewa ka ji ce to ya kamata a ce ka yi masa addu'a ɗin, in ma baka da abun da zaka bayar. To don haka Yi wa Imam alaihi salatu wassalam addu'a yana cikin abubuwan da haƙƙi ne na Imam alaihi salatu wassalam a kanmu. To wannan kenan. Sannan baya ga haka za mu ga cewa yana daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam a kanmu haƙƙin uba a kan ɗansa. Wani zai mamaki ya ce, ta yaya? Ta yaya zai zama da cewa iyayen da suka haife ka suna da haƙƙi? Wannan sananne ne, wa bil walidaini ihsana. To ta yaya aka yi Imam ya zama da cewa yana da haƙƙi, haƙƙin iyaye akan 'ya'ya? Wadda shine za mu gani a yanzu, wadda ya zo a cikin ruwaya daga cikin ruwayoyin da za mu karanta a yanzu, inda ruwayoyi na Ahlul Baiti alaihi salam sun bayyana cewa 'yan Shi'a an halicce su ne da sauran yumbun da aka yi imamai alaihi ma'asumai alaihi salatu wassalam. Da haka za mu ga cewa mene, ina ruwayan take? Wannan ruwaya din a imma alaihi salatu wassalam sun bayyana mana. Akwai ruwayan da ta zo a cikin Kafi wanda an karɓo ta ne daga Imamu Rida alaihi salam, wadda Imam yana cewa al-imam anisur rafiq wal walidu shafiq. Ga muhalli shahid mu, Imamu Rida alaihi salatu wassalam yana bayyana mana wane ne Imam, cewa imami a matsayin mahaifi yake, mahaifin ma wadda yake shafiq, mai tausayawa, mai jin kai na ɗansa. To kenan daga nan za mu fahimci cewa to fa imami yana da haƙƙin uba a kanmu a matsayinmu na 'ya'yansa. Wannan kenan. To sannan baya ga wannan sai wannan ruwaya da muka yi magana a kanta, inna Allaha khalaqana, wanda hadisi ne da aka karɓo daga Abi Abdullah alaihi salatu wassalam, Imam Ja'far Sadiq kenan. Inna Allaha khalaqana, Allah madaukakin sarki ya halicce mu min illiyin, wa khalaqa arwahana min fawqi dhalik. Allah madaukakin sarki ya halicce su. Wannan yana magana ne akan a'imma alaihi salatu wassalam, wanda ba shine shahidin mu ba, inda yake cewa wa khalaqa arwaha shi'atana min illiyin wa khalaqa ajsadahum min duni dhalika, famin ajli dhalika alqaraba bainana wa bainahum qulubuhum tahinnu ilaina. Mu duba wannan ruwaya din da Imam Sadiq alaihi salatu wasalam yake bayyana mana wata hakika. Abun lura a nan shine inda Imam yake cewa kasancewa an halicci 'yan shi'anmu, an halicce mu, Allah madaukakin sarki ya halicce mu ruhinmu a illiyin, sannan ya halicci ruhin 'yan shi'anmu a nan, sannan ya halicci jikkunan 'yan shi'anmu kuma a ƙasa da wannan matsayi ɗin. Wadda wasu ruwayoyin sun bayyana cewa an halicce mu ne da sauran yumbun da aka halicce su. To muhim a nan shine Imam yake cewa famin ajli dhalika alqaraba, to fa saboda wannan kusancin da ke tsakaninmu ne, duba zuwa ga wurin halitta kenan, sai ke cewa bainana wa bainahum qulubuhum tahinnu ilaina, saboda wannan kusancin ne ma zukatansu suke karkata zuwa gare mu, suke motsuwa yayin da aka ambaci musibanmu, suke farin ciki yayin da aka ambaci abun da ya shafi farin ciki namu. Hakanan akwai wata ruwayan wadda ta zo a cikin Ikmaluddin, wadda wannan ruwayan ta kasance tana cewa marawin ya kasance yana cewa sa'altu Aba Abdullah alaihi salatu wassalam an hadhihi al-aya asluha thabitun wa faruha fi sama. Rawin ya tambayi Imam Sadiq alaihi salatu wassalam akan wannan aya, me ake nufi da ita? Sai Imam alaihi salatu wassalam yake cewa qala asluha rasulullah, asali shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, asalin wannan bishiya din kenan, wa faruha amirul mu'minin alaihi salatu wassalam. To har zuwa, kar mu tsawaita, har zuwa inda wannan ruwaya din take cewa wa shi'a wa raquha, shi'an mu su ne ganyen wannan bishiya din, wadda a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa asluha thabitun wa far'uha fis sama, har zuwa ƙarshen aya. To Da haka kenan za mu ga cewa akwai irtibati, akwai alaƙa mai girman gaske tsakanin a'imma alaihi salatu wassalam da 'yan shi'ansu. To kaga kenan in muna so mu kasance cikin 'yan shi'a na hakika, to ba wai za mu tsaya kawai mu ce mun san an wajabta mana bi musu biyayya da baki, mun san cewa an wajabta mana soyayyansu da ƙaunansu da baki. Dole ne ya zama muna motsawa. Wannan kenan. To sannan kuma Imam alaihi salatu wassalam yana da haƙƙi na gaba akan mu, shine mene? Haƙƙin imami akan wanda yake jagoranta a matsayinsa na imamin mu, wanda za mu ga cewa akwai ruwaya da ya zo a cikin Kafi da isnadinsa zuwa ga Abi Hamza, yake cewa: sa'altu Aba Ja'farin alaihi salatu wassalam, ma haqqul Imam ala nas? Menene haƙƙin imami akan mutane? Qala alaihi salatu wassalam, sai Imam yake cewa: haqquhu alaihim an yasma'u lahu wa yuti'uhu. Haƙƙinsa akan su shine su saurara daga gare shi, sannan kuma in sun saurara din su masa biyayya. Wannan kenan. To haka nan za mu ga akwai ruwayoyi da yawan gaske wanda suke bayyana wannan haƙƙi din bizat, na cewa imami alaihi salatu wassalam wajibi ne a saurara daga gare shi, sannan kuma biyayya a gare shi wajibi ne. Don haka waɗannan haƙoƙi ɗin suna da yawa, haƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam akan mu. Don haka kenan yanzu muna da buƙatan dagewa da ƙoƙari wurin sauke waɗannan haƙoƙi ɗin. Alal aƙalla addu'a, mafi ƙaranci kenan, ya zama da cewa kana addu'a, wadda kuma ba shi ne iya haƙƙin ba. Dole ne ya zama kana aiki, saboda ba a soyayya da ƙauna ba tare da aiki ba. Dole ne ya zama kana dukkan wani abun da zai faranta musu, zai daɗaɗa wa Imam alaihi salatu wasalam. Kamar yadda muka sani, yana tare da mu, yana cikin mu, muna rayuwa da shi. To amma ayyukanmu kuma ana kai masa, kamar yadda muka sani, wannan sananne ne kuma malamai sun bayyana. To kaga kenan tunda ko haka ne, imamai sun bayyana da kansu, to tunda ko haka ne, ya kamata a ce duk abin da za ka yi ka tabbatar cewa wannan abun zai faranta wa Imam alaihi salatu wassalam. In ba haka ba, to zai zama na cewa yanzu wannan kawai kumfan baki ne, Bahaushe ke cewa kawai laƙlaƙatu lisan ne kake yi ba tare da wani fa'ida ba. Cewa da kake yi kana son Imam zance ne kawai mara amfani, wadda ba ma fatan ya zama da cewa soyayyar mu ya zama irin wannan. Wadda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A karatu na gaba sai ya zama mun bayyana to ta yaya za a bayyana wannan soyayya din, ta yaya za mu yi ta'amuli da wannan haƙoƙi din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.